Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alheri a gare ku. Ya fi dare duhu, kashi na 24. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsatsare ta da idanuwan nan masu kaifi, yana so ya ga yanayinta da magana Fatima. Sai da ko inda suke bata kalla ba, bai ta bashi damar karantar ta. Mai da idanuwan yayi kan Fatima yana mai kallonta cikin kyamata da tsana ya ce, "Ki yi haƙuri, ba zan iya ci gaba da zama da ke ba. I never love you, sannan ko ba don haka ba, ba zan taɓa haɗa wata mutum da Fauza ba. She had enough in her life. So magana bakar kishiya babu shi har abada. Na sauke miki igiyoyi 2 bisa 3 da ke kanki." Irin kuka take kurma tana roƙon su babu da su sa baki. Babu wanda ya motsa saboda babu wanda ya taɓa kawo Fatima za ta iya aikata wa Fauza abin da ta aikata. Zama da munafiki mai fuska biyu ba ƙaramin hatsari ba ne, don babu abin da ba za ka iya aikatawa ba. Shamsiya, na sake ki saki biyu, ki je ke da Allah, za ki girbi duk abubuwan da kika shuka. Sannan na baki nan da awanni 24, ki gama duk wata ganawa da zaki da yaranki, ki tattare duk abin da kike buƙata ki bar min gida. Har abada kuma bana so in sake ganin kafafuwanki cikin shi. Ita kan bata yi kuka ba, sai wani murmushi da take yi. Lallai duk wani ƙarya ta ta ƙare, sai dai ta karaya ba. A ganinta don ka yi farautar burin rayuwarka ba wani abu ba ne. Miƙewa kawai ta da nufin ɗaga ƙafa ta yi tafiya. Sai ƙafa ya ce bai san zance ba. Ihu ta kurma jin wani azababben ciwo ya tsarga mata a gaba ɗaya ƙafofin nata. Ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Ta huta tana kallon mami da wani irin hanzari. Sai yanzu ta tuna boka ya ce mata duk da aka san ita ce da hannu kan ciwon na mami, tsaf zai dawo mata. Sai lokacin ta fara kuka cinye da ƙasusuwan take tauna. Haka wai dama Aisha ke ji? Ta tambayi kanta tana ƙara ƙure mami da ita ma take kallon ta da Miss Emission da kallo. Fatima take kira ta taimaka mata su fice. Fatima na kuka kamar ranta zai fita, ta kama ta suka fita. Ba don wani abu ba sai dai tana tunanin ƙila mahaifiyar tata ta sama musu mafita. Don ta sama mata mafita, ita wallahi ba za ta taɓa iya haƙura da Faisal ba. Yunƙurawa Fauza ta da niyyar miƙewa saboda Baba Prof ya sallame su. Bayan nasiha da yi musu mai ratsa jiki, duk sauran matan jikinsu ya yi matuƙar sanyi. Ganin kowa na shirin fita ne yasa ita ma ta yunƙura. Sai dai bata kai ga miƙewa ba, ta koma ta zauna tana rintse idanuwanta da suka ƙanƙance domin azabar zafin da ya ratsa ta. Tsabi yana hankalce da ita. Wani irin tausayinta ne ya tsirga mishi. Abin da ta guda kenan, amma ta lura kusan kowa ya harbo jirgin. Duk kunyar Faisal bai ji koɗar ba sai ma murmushi da ya ɗan saki. Yana jin daɗin yadda kowa ya kamata ya san Fauza ɗin ba ya iska ba ce kamar yadda aka mata tambari. Tsafi yana hankalce da ita, wani irin tausayinta ne ya tsirga mishi. Abin da ta guda kenan, amma ta lura kusan kowa ya harbo jirgin. Duk kunya Faisal bai ji koɗar ba sai ma murmushi da yake ɗan saki. Yana jin daɗin yadda kowa ya kamata ya san Fauza ɗin kamar yadda aka mata tambari a baya ba hakan take ba. Ami bata kula ta ba saboda ta san za ta samu duk kula da ya dace a wurin Jadda ko Mami. Yayin da ita kuwa ta makasa da idanuwanta da Mami kwata-kwata. Jiya ke kamar ya je ya ɗauke ta can ya kashe na Jadda. Ya san tana wahalar tafiyan ba laifi, ta wahala sosai. Hannun shi ya cusa cikin kwataccen gashin kan shi ya shafa. Yana sakin murmushi sanin sai sun kwashi damu da ita. Alamun ta ya nuna ba ƙaramin fushi take da shi ba. Ruwan zafi sosai da wasu magunguna ce da ta haɗa mata akan ta shiga ta zauna. Idan ya wuce ta sake saka wani, ta yi kamar sau uku. Kan ta yi wanka ta fito. Duk da ta shigo shigar kasawa ta yi tana kuka tana yarfa hannu. Sai da Jadda ta tsaya a kanta sosai kan ta iya shiga. Jiya da Jadda ta so ta duba ta ko ta ji ciwo kiyawa ta yi. Haka aka yi wanka amma ta sha wahala. Kuma ita kan bata ji ta ji sauƙi ba. Banda Allah ya saka mata babu abin da take kira. Bayan ta yi wanka ta sha magani tare da rama sallolin da ake binta. Ta kwanta sai dai zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Har tana fita hayyacinta. Ba arziki Jadda ta kira Faisal. Da shi ma ya sake wanka kenan. Bini bini sai ya saki murmushi ya dan cije leɓe. Ganin kiran Jadda ya sa da hanzari ya zara lafiya mai taushi ashi ya fice. Ani ya ɗauko ta, Jadda na gaba ta buɗe mishi motar ya sanya ta. Tana ta mishi faɗa. Shi dai bai ce komai ba. Ya zagaye ya shiga ya ja da gudu sai asibiti.
Likita namiji ne suka samu, kai tsaye ce a nemo mace, don matsalar ba namiji ba ne, kuma ba zai iya haƙura wani ya duba mishi mata ba. Haka ko aka nemo dakta mace, ko da ta duba ta, ta ji ciwo kuma wurin yayi tsami, dole tana buƙatar ɗinki. Haka ko aka yi tana kuka domin ta sha baƙar wahala. Bayan an gama aka sake mata allurai. Saboda zazzaɓin tuni wahalallen bacci ya ɗauke ta. Zuwa suka yi suka duba Fa'iza da har lokacin ita ma bata farfaɗo ba. Dama Jadda ta tura musu Zaliha ta taya su kwana, sai kuma ga Fauza ma. Jadda ce ta kwana da Fauzan yayin da mazan suka wuce gida. Da misalin ƙarfe 10 na safiyar washe gari ya fito a shirye tsaf cikin wata farar 'yar uban yadi da aka yi wa ɗinkin zamani. Kwata-kwata daga ɗan ya sauya. Fuskar shi nan cike da haiba da wani irin annuri, duk da ba suke take ba. Ya saka wani takalmin fata mai sirkin ja da brown, sai ɗaura jajjadara a kan shi. Sajen nan a gyara lif-lif, haka gashin kan shi da ke sheƙi. Agogon shi watch ne wanda kallo ɗaya za ka mata kasan diamond ce, saboda walwalinta. Hannun shi cushe a aljihu ya nufi sashin mahaifiyar tashi. Yana taku cikin salon tafiyar shi na ingarman namiji mai cike da ƙwalisa. Har cikin ɗakin ta ya same ta, ya ɗan rungume ta, ganin ta sai tana gyara kan dressing mirror ɗinta. A hankali ya ce, "Alhamdulillah, mami, lafiya ta samu, Allah shine abin godiya." Ta ce, "Ƙwarai kuwa son, ji nake kamar ban taɓa wani ciwo ba." Ya ce, "Good morning, mom." Ta amsa cikin kulawa sannan ta ɗaura da, "Akwai abinci basket biyu a kicin, ka fita da shi, ina zuwa mu wuce asibitin." Fita yana murmushi da ya zaƙu wurin son ganin kyakkyawar fuskanta da idanuwan nan masu kyau ta ɗauke hankali. A mota ya saka basket ɗin yana tsaye yana jiran mami, sai kuwa gata. Daga nesa yake ayyana kyawun mahaifiyar shi da iya shigarta. Duk da hijab ne jikinta, amma kallo ɗaya zaka mata ka san wannan ɗin 'yar gayu da ado ce. Zobunan gwal guda biyu sai walwali suke a hannunta na hagu, na daman na riƙe da jaka. Da kanshi ya buɗe mata gidan gaba ta shiga. Ya zagaya ya shiga ya ja suka fice. Tun asuba iyayensu mazan suka je asibiti suka dawo. Da ƙyar Baba Kurab ya lallaɓa Fa'iza ta bar kuka mai cin rai da take yi. Ya mata nasihu sosai. Haka babanta. Fauza kam da ƙyar ta iya gaida su, kunya kamar ta tsaga ƙasa ta shige. Sun so su dawo tare da Jidda, ta ce bata san zance ba. Sai mami ta ce Farhan da yake ta zirga-zirga asibiti sai ya mai da ita. Da sallama suka shiga ɗakin, tana kwance na idanuwanta kuma biyu, ba bacci take ba. Har za ta amsa sallaman mami, ƙamshin turaren ta ya cika ɗakin, wanda ya tabbatar mata da tare suke da mama. Hakan ya sa ta yi saurin rufe idanuwanta. Jadda ta amsa tana mata sannu da zuwa, har ƙasa ta duka ta gaida sarkar tata. Bayan sun gama gaisawa ta tambayi mai jiki. Jadda ta ce da sauƙi, duma ta shafe fesuf ɗin kayan ciki. Da Aminta ta turo Baba Alhaji da shi da ruwan zafi. Bacci ma take, ciwon mami. Yanzu ba muke hira, ina ga baccin ya fuske ta. Shi kam da idanu yake binta kamar zai cinye ta. Fuskar ta yayi fayau ya faɗa. Sai kuma ya fahimci ba bacci take ba, shine ba ta son gani. A jiya zuciya mai sanyi sauke suka gaisa da Jadda kan. Jadda da Mami suka fita akan za su je wurin Fa'iza. Daga can Jadda za ta wuce gida, Mami ta dawo ɗakin. Shi cewa yi ba yanzu ba. Zama yake shingida idanuwan shi a lumshe. Yana tuna the best moment of his life. Bai taɓa sanin haka mata suke ba. Lallai Fauzan tashi ta daban ce akan babban shi ya furta. Precious jewel, wato lu'ulu'u mai daraja. Murmushi ya saki yana gyara shimfiɗar shi, haka ma ya gode. A hankali ta sama buɗe idanuwanta ta ƙure shi da kallo. Duk da ba fuskantar ta yake ba, sai da tana iya hango farar fata fuskar tashi da take cike da kwantaccen saje da suka yi lif-lif. Zara-zaran gashin idanuwan shi da suka sako sosai waɗanda suke taimakawa wurin mai da idanuwan shi season kamar mai jin bacci. Gashin giransa kamar zana mishi ita aka yi baƙi siɗik. Komai nashi mai kyau ne da tsari. Gani yana matsa idanuwan alamun zai buɗe yasa ta yi saurin janye nata tana lumshewa. Murmushi mai sauti ya saki a jikin shi tana ƙara mishi kallo, kuma tsaf ya ganta ta ƙasan idanuwan shi. Ya batta ne ta maryar kallon nashi. Miƙewa ya tsam ya nufi gaban gadon. Ya ta silba ce ya zauna dab ita cikin yanayin maganar shi ya ce, "Ya dai 'yan mata, na miki ne?" Takaici ne zo mata wuya. Kamar ta kurma ihu, ji wani zance a nan, fi sabilillahi. Can ƙasa ƙasa ya ce bayan ya kama hannunta ya saka cikin nashi.
Rishiyar Fiya, buɗe idanuwanki ki kalli ni son ranki. Ni ɗin naki ne gaba ɗaya, mallakinki. Ki kalle ni har ki gaji babu mai miki hijabi. Bata motsa ba, kamar ma bata san yana yi ba. Murmushi ya saki, san ba zai iya fushi ba, dan ya san yayi laifi, lallaɓa ta zai ta yi har ta sauko. Fauza ya ja sunan wanda ya saka ta jin kiran har cikin jininta. Tsama haka jikar jikinta suka amsa. Na san ban kyauta ba, na miki ba daidai ba, amma wallahi ba da niyya ba ne. So da kishinki ne ya janyo. Ki yi haƙuri, ki min duk wani hukunci zan ɗauka. Amma ban da shariyar nan, please. Ki taimaki bawan Allah Faizan, kar zuciyarsa ta tsaya da aiki. Na ma bata buɗe idanuwanta ba, sai baki da ta ɗan turo. Red lips ɗin nata sai sheƙi suke, duk babu abin da ta shafa musu. Skin ɗin nata ya fi da kallo kamar da madara take wanka, tsabar sheƙin da fatar ta take yi, duk da ba fara ba ce. Hannun shi ya kai ɗan zami ɗan kwalin kanta, ya sanya ya fara shafa lallausan gashin kanta alamun rarrashi. Ko motsi ta ƙi, jin za a shigo ne ya sanya ya miƙe ya rinƙwafo. Ya bata zazzafan peck a goshi, sannan ya picking hannunta da ke cikin nashi. Kai ya saki ya koma da baya ya zauna inda ya tashi. A ranta take raya wannan gayan ba shi da kunya. Tsaki ta ja kamar ta buɗe idanuwa ta yi ta dukan shi ko za ta huce take ji. Dakta ce ta shigo, gaisa suka cikin mutunci ta ce, "Captain Mrs. Faizan, kaka ta samu sauƙi, ga takardar sallama ta nan, amma please a tsahirta mata har ta warke domin ta sha matuƙar wahala." Wani irin sumi yake saki yana shafa kan shi, ba sai ta faɗa ba ma, ai yanzu shi da ya ƙara gangancin raɓarta har sai da amincewarta. "Ok doctor, thank you and insha Allah za a yi yadda kika ce." Karɓar takardar yi sai ga da ta shigo, ashe bata wuce ba. Sai kawai ya ce bari ya je ya biya bill ɗin kan su haɗa abin da za su haɗa sai su wuce. Fa'iza ma an sallame ta domin ta ji sauƙi sosai, sai dai har yanzu bata daina share hawaye time to time ba. Tana tuna irin able mom ɗin da Allah ya bata. Da tare suka fito, Fauzan na tafiya a hankali ko inda yake bata kalla ba. A maimakon ta shiga motar shi da ya buɗe mata sai ta wuce. Ta buɗe na Farhan ta shiga gaba. Fatima na baya da Zaliha. Jadda da Mami ne suka shigo nashi ya ja ya tafi. Kan Farhan ya bi bayan shi. Da yake lafiyar motar ba ɗaya ba ya sa Faizan ɗin ya tsere mishi. Kuma da yanayin tuƙin shi, domin kowa ya san yadda mutanen Abuja suke tuƙi ba kamar na sauran garuruwa ba. A hankali hangi Fa'iza na tsaye. Faizan yana tsaye na amsa waya. Kamar an ci ta kalli can gefen ƙofar su sai ta ga motar Anti Fatima zaune a driving seat. Fuskar ta a kumburar santim. Ta ƙure Faizan da kallo. Buɗe motar Fauzi ta fito, daidai Fa'iza ma ta fito. Amma sai suka yi sashen Mami da Zaliha, domin can Mami ta ce ta je, yayin da Fauza ko ta nufi sashen Jadda. Babu abin da take so irin ta yi wanka ko za ta sake jin daidai. Ƙure ta Fatima ta yi da idanu tana jin takukin bakin ciki. Yadda ta ga Faizan, duk hankalin shi ya ɗauru a kanta, ita kuma tana tafiya kamar wainiya. Ta da motar Fatima ta yi a ranta tana ayyana da ta barwa Fauza Faizan, wallahi gwara a yi babu. Sake motar ta yi kan Fauzan gadan-gadan. Kanta na a ƙasa san bata lura ba. Yayin da Faizan kuma idanuwan shi na kanta, ta ɗauke mai hankali kamar an ce ya waiga. Sai ya ga Fatima ta yi kanta da mota. Wani irin hantsilar da wayan hannun shi ya nufe ta da gudu, yana ƙara kiran sunanta. A tsorace ta ɗaga kai kan ta waiwaya, ta ji an yi sama da ita da mota. Ta bigi gaban motar tare da faɗuwa ƙasa tana jin yadda Faizan ya sake ƙwala kiran sunanta, idanuwanta suka lumshe. Da gudu Fatima ta juya kan motar ta nufi gate. Sai da ka tsalle gateman yayi domin shi ma saura ƙiris ta take shi. Farhan da shi ma ihun Fauzan ne ya rinjaye shi. Ya fito daga sashen su na 'yan maza. Haka muryar tashi ta yi sanadiyar fito da rabin ahalin gidan. Babu wanda zai ce ya taɓa jin muryar shi haka domin ba shi ya ɗaga murya in yana magana kamar da kanshi yake sayo. Ɗago ya sa akan kafar shi a rikice yana kiran sunanta. Ba ƙaƙƙautawa yana cewa ta buɗe idanuwanta. Sai dai ina ba ta jin shi sai da Farhan ya ce, "Ya Faizan, ɗauko ta mu je asibiti." Kan ya tuna da wani asibiti da gudu ya saɓe ta zuwa motar shi. Farhan ya buɗe. Mami na riƙe da Fa'iza da ta sake sakin kuka. Ita ma tana jin ƙunar wannan abu a ranta, kamar ta yi wa Fauza kuka. Me mutanen nan suke nema ne da ita?
Aminta ma koma sashin su ta yi tana mai share hawaye. Jadda kam direba ta sa ya ɗauke ta ta bi bayan su. Tana ta tsinewa Fatima da Anti albarka. Suna fita a gidan da wannan mugun gudun, ba su yi wani nisan kirki ba. Ta rufta wani kwalbati, duk jikinta rawa yake na abin da ta aikata. Ihun Anti ne ya farkar da ita, sama sama take jin mutane na ceton su. Ba su sake sanin inda kansu yake ba sai kusan bayan awanni 6. Allah ya taimaka babu wani serious ciwo, suka biya kuɗin bill suka fice. Ita dai Fatima takaici da baƙin ciki sun hana ta cewa komai. Kawai mashin suka tare suka nufi gidan iyayen anti ɗin, inda a duniya ba ta taɓa ƙauna ba. Ta tashi ne da baƙin cikin kasancewa ta ‘yar talakawa, duk da iyayenta nagartattun talakawa ne masu ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah. Sai da ita kullum a blame ɗinsu take na kasancewarsu hakan. Tun kan ta yi wayo ta san ƙaryar kuɗi da bin ƙawayen 'ya'yan masu kuɗi da wasu irin banzan buri. Ta auri mahaifin Fatima wanda ba shi da irin kuɗin da take so, saboda in ta zauna babu wanda zai santa, ta zama sananniya wacce duk inda za ta shiga a ƙasar Najeriya an san da zamanta. Yasa ta kashe auren bayan dogon bincike akan gidan Prof. Shine ta auri Suleiman, duk da ba hakan ta so ba, sai da babu yadda ta iya, gashi yanzu za ta koma rayuwar da ta fi tsana a nan duniya kaf. Da sallama suka shiga gidan nasu da rabin shi a zube, an kare da buhu, duk ta ƙasa ga suna a barbaje ko ta ina. Idanun Fatima ne ya fara kaiwa ga mawankin kwanuka ne a wurin da wasu irin baƙaƙen tukwane waɗanda zan iya rantsuwa tun da aka saye su ba su taɓa ganin ruwa da sunan wanki ba, kuma duk saboda rashin kuɗin sayan omo ne. Antina ta kai idanuwanta kan ɗakunan gidan guda biyu, banda jan bulok babu abin da ke cikin ginin, ko arzikin filasta bare fenti. Kuka Fatima ta fara. "Anti, kina nufin anan za mu ci gaba da rayuwa?" Anti ta ce, "Na lokaci kaɗan ne kan mu samu mafita." Tana magana ne kamar ita ma za ta yi kukan. Kanta sara mata yake saboda tsabar tashin hankali. Mahaifiyarta ce ta fito. Tana ganin ta kaga wahala da talauci. Ta zuba musu idanuwanta tana kallo. "Yau kuma Shamsiya da mu kika tuna?" Kuka ta fara tana cewa, "Inna, Suleiman ya sake ni. Ashe muna da daraja da kima da haddan an sake ki zaki waiwayi gidan nan? Mu da yake jin kunyar nuna mu a matsayin iyayenki? Mu da duk yaran da kika haifa bayan wannan ita ma na manta shekarar da na ganta. Akwai wanda kika taɓa nuna a gidan nan bare mu? Shekara nawa Shamsiya? Kika ƙi ci, kika ƙi sha, kika ƙi kwantawa ba tare da mun zo ranki ko sau ɗaya ba. Auren ki na biyu. Hayan iyaye kika yi wannan aure. Hidimar ki sai dai ƙawaye 'yan ƙarya da danginsu. A haka dama kike son ganin alkhairi? Ba za mu kore ki ba, ga ɗaki shiga ki zauna. Duniya ce ta fi bagaruwa iya jima." Wucewa suka shiga fallon ɗakin da babu komai a ciki sai buhu, a shimfiɗe suka zube. Kowa da abin da yake sakawa. Ita dai Shamsiya tunaninta ya fi tafiya ta yadda za ta ɗau fansar wannan wahalar da ta sha. Yayin ta wani ɓangare take addu'ar Allah ya sa ma wani fitinanniyar yarinyar ta tsole musu idanuwa ta mutu ma kan su isa asibitin. Ta ɓangaren Fauza kuwa emergency aka yi da ita. Faizan ya kasa zama sai jika ka dawo yake. Hannun shi ɗaya dunƙule yana dukan ɗaya da ke ware. Kusan duka 'yan gidan zuwa yanzu sun iso har da su Prof da abin bai faru a gabansu ba. Sai da likitoci suka share awanni sama da 4 kan suka fito suna yarfe gumi. A tsorace Faizan ke kallon su. Bakin shi ya gaza furta kalma ko guda ne. "Dakta, ka yi magana mana, ka yi shiru." Cewa Farhan, "Alhamdulillah, mun samu mun ceto rayuwarta. Ba serious ciwo ba ne, insha Allah. Tsorata ce ta saka ta wannan doguwar sunan." Duk ajiyar zuciya suka sauke. Faizan bai jira wani bayani ba kuma ya wuce likitan. Ko jin kiran da yake mishi bai yi bai tura ƙofan ya shiga. Tana kwance kan gadon ya ƙarasa kamar zai zubda mata hawaye tsabar tausayi. Ya riƙe hannunta yana shafa kanta, bakin shi ya buɗe a hankali. Ya fara magana. "Ki yi haƙuri, ku yi lafiya. I cannot save you from that bad attack. I'm so sorry da kika kasance haka in front of my eyes. Please be fine, Gigi. Just be fine, ki yafe mu, and I promise you, I happy like that will last at the end." Dukawa ya yi picking goshinta yana kallon lips ɗinta da babu komai a kai sai ainihin red and black color ɗinsu da suke sake cikin juna suka ba da wani kala mai kyau. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan.
Sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba don jin ci gaban labarin. Kafin nan nake cewa, assalamu alaikum. Masu sauraro, assalamu